Zuciyata, zaɓin zuciya.
Nura!
To Nura, wannan al'amari yana neman ya zo da matsala ba ƙarama ba a tsakanin Fatima da Bashir. Kullum wutar ƙiyayya ruruwa take a tsakaninsu, saboda yarinyar ma yanzu ta fara wasu maganganu masu ban tsoro.
Hajiya, karki biye ta wallahi. Ta yi surutunta ta gama. Tunda har an yadda Bashir ya neme ta, ai magana ya ƙare. Ba za mu tsaya sai mun biye son ranta ba. Tunda mu ke da ikon mu tankwara ta ko ta ƙarfi ne.
A'a Nura, ka daina wannan magana. Ni dai yanzu abin da nake son ka da shi, ka nemi shi Bashir ɗin da ku zauna akan maganarsa da Fatima. Da ya yi haƙuri ya ɗan bamu lokaci za mu neme shi. Kaga muna ganin wannan abun wasa-wasa kar ya zo ya zama gaske. Kar mu zo mu yi aikin da na sani. Allah Ubangiji ya raba mu da ita duniya wa lahira.
Yanzu dai Hajiya shi kenan, yarinyar nan tafi ƙarfinmu. Sai abin da take so shi za a yi.
Ni dai ga abin da na faɗi. Ka je ka neme shi. Ban san abin da zai kawo min matsala.
To shi kenan, babu damuwa. In na fita zan je in same shi, in ya so sai mu zauna mu yi magana.
Magana kenan. Haka kawai ina zaune zaman lafiya a tayar min da hankali. Ga labarai na ta yawo a gari na mata a garin irin wannan auren suke kashe mazajensu. A'a, maganin a yi ma kar a fara shi ya fi sauƙi.
Ruma, ina cikin damuwa mai tsanani. Wallahi, kin san an ce abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa. Ina wannan mutumin da na baki labari da ya taimake ni a kwanaki, shine yanzu ya tari ya Nura wai yana sona da aure.
To sai aka yi yaya kuma, me suka ce masa?
Abin ban haushi. Ya Nura ne ya ce masa ya amince da ya neme ni.
To ke ba a shawarce ki ba sai dai kawai ki ji abu a sama? Haba dai, ai wannan yayin tuni an daina shi.
Kin san maza su babu ruwansu da matsala in dai ba a kansu ba ne. Shikenan ba za su duba abin da ya kamata ba, sai dai abin da ransu yake so. Ni abin da na fuskanta kenan.
A'a, kar ki faɗi haka, wasu mazan ne suke da wannan halin. Ba za a taru a zama ɗaya ba. To amma Hajiya kuma fa, bata saka baki ba?
Ta yi magana, amma yadda ta nuna kamar tana goyon bayan ya Nura akan sai na auri Bashir.
Tabɗi, babbar magana, harka ta lalace, bakin zaren ya kubce. Al'amarin yana buƙatar dogon nazari da bincike domin gano mafita, saboda Hajiya ce kaɗai nake ga za ta iya hanawa. To amma kin ce ita ma tana goyon baya.
Sosai ma kuwa, saboda na yi barazana domin ta fuskanci cewa akwai matsala, amma ta ƙi kallo na.
Ƙawata, wallahi kaina ya kulle a yanzu, saboda ban san me zan iya faɗa miki ba wanda zai zamto mafita a gare ki. Amma ki bari zan yi tunani, sai mun kuma samun lokaci na zama, ko da a makaranta ne.
To shikenan, na gode ƙawata.
Babu ke
Fatima.
Ni dai ya bani ke, ke ce zaɓin zuciya.
Me yasa kika kira Bashir jiya? A waya kike zagin sa? Ina miki magana kin mun shiru. Ina miki magana kin mun shiru. Ba ta ji ne? Ina miki magana kin mun shiru.
A'a, me na duka kuma?
Zaɓin zuciya.
Fatima ba ta da kunya ne wallahi. Haka kawai fa ta ɗaga waya ta kira Bashir fa. Take zagin sa. Tsaranta ne shi?
Yanzu akan wannan dalilin kake dukanta kaman kana dukan jaka? To bari in gaya maka, daga yau ba ta ba Bashar, kuma duk wani alakar da ke tsakaninsu na yanke.
Zaɓin zuciya. Zaɓin zuciya. Babu yake a mata.
Me sunan baba?
Na Umma.
Na ga cikin kwanaki biyu komai naka ya canza. Daga kan yanayin walwalanka har zuwa komai ba kamar yadda kake gabatar da su ba. Ko lafiya?
Babu abin da ke damuna. Kawai dai yanayi ne na rayuwa yau ka tashi cikin farin ciki, gobe kuma ka tashi.
Ya yi kyau, ya sunan baba shikenan. Sai ka dawo. Allah ya tsare.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ina yini, Umma?
Na gajiya. Amin a gida.
Lafiya lau.
Sannu ko?
Sunana Maryam, na zo wurin Bashir ne.
Daga ina kuma ke ko baiwa Allah?
Daga unguwar Dogon Layi. Dama wurin aikin mu ɗaya da shi ne. To kuma kwana biyu baya zuwa kuma namban shi baya shiga.
Ke yan da ki fito ki gaya min gaskiya abin da ya kawo. Kar ki min ƙarya.
A'a, wannan shine gaskiyar maganar da na gaya miki.
Maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Tashi ki bani waje. Ni za ki zo ba da barikanci, yaushe lallace, ai fara kwashe-kwashe.
Don Allah Nura, kar ka ɓoye min komi. Ka faɗa min me yake faruwa tsakanina da Hajiya. Don na san ba za ta ce na yi haƙuri da Fatima haka kawai ba. Ko dai an kai mata wani gulma ne a kaina.
Bashir kenan. Ni ma Hajiya a duhu ta bar ni kan lamarin. Na yi iya bakin ƙoƙarina don na san hujja, amma abin ya ci tura. To duk da haka zan yi iya bakin ƙoƙarina don bin hanyoyin da zan san musabbabin faruwar wannan abin, insha Allah.
Babu damuwa, na gode. Amma ina ganin kamar ya kamata na samu Hajiya mu yi magana da ita a kan lamarin ko zan fi saurin samun cikakkiyar hujja.
Bashir kenan. Ko dai baka yarda cewar ina yi maka iya bakin ƙoƙarina ba ne? Ina so ka fuskanci cewar Hajiya fa mahaifiyata ce. A cikin 'ya'yan da ta haifa ni ne na biyu. Wanda yake gaba da ni yana ƙasar waje yana karatu. Ni kaɗai ne a gabanta. Saboda haka duk wani abu da yake gidan nan yana ƙarƙashin kulawata ne. Saboda haka ka yi haƙuri, ka sa wa zuciyarka haƙuri. Mu ga abin da Allah zai yi nan da ɗan wani lokaci.
Shikenan, babu damuwa, na gode. Allah ya sa na ji alkhairi.
Amin. Insha Allahu Fatima matarka ce.
Amin, Allah ya sa haka. Allah ya sa ka faɗa da bakin mala'iku.
Amin.
Zaɓin zuciyata ke ce zaɓin zuciyata, babu kamar ki guna da ke zan karkar rayuwata. Zaɓin zuciya.
Hello? Kina ina ne? Gani a ƙofar gida.
Me ya kaka ƙofar gidan nan? Ba na ce ka fita daga harka na ba?
Ya salam. Haba Fatima, wannan wace magana ce mara fa'ida?
Wai ni da Allah me ya kawo wannan magana wanda ko daɗin ji babu barantana sauraro?
Munafiki, macuci, azzalimi, ka ɓace min daga nan ko yanzu in sa a tara ma na jaki ka sha ɗan banzan duka.
Ok, na gode. Ni ko? Sai an jima.
In ban da ƙaddara me zai haɗa ni da kai a matsayin saurayi banza kawai.
Da na sani.
Bashir, kamar yadda na yi maka alƙawari, zan maka iya ƙoƙarina wajen Hajiya. To na samu zama da ita har su. To amma kamar yadda na fuskanci al'amarin nan, gaba ɗaya Hajiya ta rusa maganar aurenka da Fatima kwata-kwata.
To wai ni mene wa Hajiya ne?
Ba matsalar Hajiya ba ce kaɗai al'amarin nan. Fatima ita ce babban matsala da ta nuna ba ta tare da kai a yanzu. To ka san 'ya mace suna samun tasiri wajen lanƙwasa zuciyar iyayenmu mata. A iya nazarina da kuma shawara da zan baka, ka yi haƙuri ka nemi wata, ka ƙyale Fatima kawai.
Tashin hankali abu ne mai kaman wuya na iya cire Fatima cikin zuciyata.
To akwai matsala kuwa, babba ba ƙarama ba.
Na sani, kuma a shirye nake da fuskantar kowace irin matsala ce. Komai wuyarta, komai zafinta, kai komai azabarta, komai azabarta zan shiga kai tsaye. Matuƙar idan har zan samu Fatima.
To Allah ya kiyaye, domin ba wanda yake so ya haɗa kansa da wannan irin matsalolin da ka haɗa kanka da su, komai ƙanƙantar su.
Haka ne, to amma idan zai zama mafita a gare ni, na zaɓa shiga cikinsa kai tsaye muddin idan har zan samu Fatima.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ci gaba da yi maka ƙoƙari ta wata hanya guda ɗaya, wacce daga ita kuma idan ba a samu nasara ba, shi kenan zan cire hannuna daga lamarin nan.
Na gode da jajircewarka wajen ganin cewa na mallaki farin cikin zuciyata. Kai ne mutum na farko da ba zan iya mantawa da shi ba, saboda irin ƙaunar da kake nuna min wajen ganin cewa na mallaki farin cikin zuciyata. Ba zan taɓa iya mantawa da kai ba abadan da'ima.
Idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, ka shirya za mu je wata anguwa. A nan in Allah ya yarda za a samu nasara a kan lamarinka da Fatima, insha Allah.
Amin ya hayyu ya ƙayyum. Na gode sosai.
Zaɓin zuciyata ke ce zaɓin zuciyata, babu kamar ki guna da ke zan karkar rayuwata. Zaɓin zuciya, zaɓin zuciyata, zaɓin zuciya. Babu yake a mata, babu yake a mata, zaɓin zuciyata ke ce.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkanku da warhaka, ya karatun ne?
Me yasa kake so ka dinga shiga cikin rayuwata ne? Duk inda ne kana biye da ni, ka kiyaye ni, ka kama kanka. Mu tafi don Allah.
Ki tsaya ki saurare ni mana domin sanar da ke dalili na zuwa wajen ki yanzu.
Kai malam dakata. Wai kai a cikin maza kai kafi kowa rashin tunani ne da rashin hankali? Ta ce ba ta son ka, ba ta son ka, to ka ja su mar rayuwar mana ka kara gaba.
Dakata! Ban zo gurin ki ba, kuma ban yi da ke ba. Don haka ki bari na yi magana da wacce ta isa na yi magana, ba ke ba. Saboda haka idan baki min shiru ba sai na miki rashin mutuncin da har abada ba za ki manta da shi.
Kai ɗin banza, kai asuwa ƙare da gudun layya. Wa za ka buɗe wa ido? Wa ka fi iya rashin mutunci? Duk wata bala'in da kake ji da shi ko kuma kake takama da shi, na wuce saninka. Don haka na fi ƙarfin da ji tsoronka, ko da bakin wuta ne kai.
Kina jin ta ba za ki hana ta ba? Tana gaya min magana iya son ranta.
Zaɓin zuciyata, zaɓin zuciya.